Sai abu na gaba shine biya musu buƙata. Biya musu buƙata kamar wataƙila tana so a raka ta zuwa asibiti ko kasuwa ko wani wuri, je ki tare da ita. Kin ji cewa ta je, shi kenan za mu je tare da ke. Ko kuma a tana so a sayo mata wani abu, kuma kin sani ke kina zuwa, wataƙila ita ba ta shiga kasuwa ko ba ta zuwa wurin, ke kuma kina da damar da za ki iya zuwa. Don haka ce mata zan sayo miki, ko kuma za ki je kasuwan ma ko za ki je wani wuri da galibi mata suna da buƙatar irin wannan, kira ta ko je mata ki ce mata to za ki je wuri kaza, tana da wata buƙata na abu kaza ko kaza ko kaza, ki biya mata buƙatunta na ainihin irin waɗannan, ko rakata ko kuma ki hidimta mata, yana taimakawa wurin ƙara soyayya. Sai abu na gaba, idan ta kasance kuma kuna tare ko tana da kusanci da ke, ga gidanki ga nata wataƙila a unguwa ɗaya, to fa yanzu alaƙar da haƙƙin da yake kanki ba guda ɗaya ba ne na surukantaka, a'a akwai kuma haƙƙi na maƙotaka. Haƙƙin maƙotaka suna nan da yawa, kyautata mu'amala, haƙuri da juna, kau da kai saboda ana yawan haɗuwa. Surukar da kike tare da ita kusan ko da yaushe ko kuna maƙotaka da ita tana da bambanci da wadda take da nisa. Don haka sai kin zamanto mai yalwar zuci, mai kyautatawa sosai, mai haƙuri da kau da kai. Sannan kuma akai-akai a ɗanyi wani abu na marmari, ɗan abinci a kai mata na kyautatawa. Balantana a ce kuma kuna gida ɗaya tare da ita, wannan ya ƙara faɗaɗa, ya ƙara yawa haƙƙin da yake kanki da kuma ƙoƙarin da ya kamata ki yi ya wuce na wadda take da nisa, ba ta tare da ke.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.